Ko su shigo, Allah, ko kada su shigo, ko su yadda su bi Allah, ko kada su yadda su bi Allah, mun yi tawassuli da kaddarar ka da muka ɗauka. Allah, ka karɓa gwamnatin jihar Kano daga hannun maciya amana, ka ba mu, mu za mu kwatanta riƙe amana. Ba na faɗi wannan ne don in fara karo da mai girma shugaban jam'iyya ba, ko da ya zama. Abin da yadda nake so shine kowa ya yi ɗamara kawai ya tsaya APC kawai. Mutum zai zo, la ba'asa. Mutum ba zai zo ba, la ba'asa. Idan ya zo, ko a jikinmu, in bai zo ba, ko a jikinmu. Kuma idan ya zo ma, ya sani jam'iyya akwai shugabanninta da jagorancinta, dole ya zo ya bi limamin da muka sani. Ya zo ya bi limamin da muka sani. Domin mu ba irin jihar da za a zo a yi mana totsiya ba ce, ko a dinga mana karatun tsarin mulkin jam'iyya a yi mana ba daidai ba mu zuba ido. Mu mun fi ƙarfin a yi mana auren dole a siyasar jihar Kano. Domin daga lokacin da zukatan mutane suka fara sanyi, cewar wai wani wani zai zo, in wani ya zo za a haɗe, zaɓe zai zama da sauƙi, kada ya zama da sauƙo, kada ya zama da sauƙi. Magana ce ta idan kai shugaba ne, ka yi adalci, ka yi abin da jama'a suke so. In an zo ga jefa ƙuri'a, jama'a su zaɓi abin da yake alheri a gare su. To mai girma shugaban jam'iyya, ko da ka shigo, ba na barranta da abin da kake faɗa ba ne. Jam'iyya a koda yaushe tana roƙon Allah ya kawo ƙaruwa, Allah ya kawo ƙaruwa, Allah ya kawo ƙaruwa. Amma mu muna so mu gaya wa duk ɗan jam'iyyar APC na jihar Kano, muna nan, muna nan daram. Kuma idan mutum zai shigo jam'iyya ma, mu sai mun caje shi. In mutum zai shigo jam'iyya, kun san yadda ake yi in aka shiga airport ko za a shiga jirgi, kai haka a shafa aljihu ga shafa, sai mun caje mutum domin kada mutum ya zo da wata na'ura ta munafunci. Kuma ba za mu yarda wani tsari da ake nema a yi mana na wai baba na ɗaka gemu na waje ba. Idan baba zai shigo, ya shigo da gemunsa. In baba ba zai shigo ba, da gemunsa da gashin bakinsa, ala kiyaye, ana raka zaki gona. Ɗan uwana, wannan ne shine sakona. Kuma ina fatan kamar yadda shi mai girma ɗan takara ya bayyana, ni ma ina goyon bayan kusan dukkan abin da ya faɗa. Ni ma ina goyon bayan kusan duk abin da ya faɗa. Na farko ya ce gashi ya fito, gashi ga Allah. Ya ce gashi ya fito, gashi gare ku ku jama'a. Ya yadda yana neman wannan shugabanci ba dan ya rigima da kowa ba, ba dan ya rashin biyayya da kowa ba, kuma ya yadda dukkan hukuncin da Allah ya saukar a cikin al'amarin ya karɓa, kuma yana roƙon kuma ku taya shi da addu'a, hukuncin da Allah ya hukunta wa jam'iyyar APC akan tsarin shugabancinta, kuma za ku karɓa. Kaga baka da wani abin da zaka faɗa wa wannan bawan Allah illa mu ce muna yi maka fatan alkhairi. Muna maka fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kamu da hannunka. Wannan tafiya da aka fara a yau, Ubangiji Allah ya sa ta zama alkhairi kuma ta zama nasara ga jam'iyyar APC.